Iran ta ce ba za ta sake buɗe mashigar Hormuz ba muddin dai Amurka ta ƙi janye matakan da ta ɗauka. Tarayyar Turai ta amince da rancen euro biliyan 90 ga ƙasar Ukraine tare da ƙaƙaba wasu takunkumai akan Rasha. Alƙalan kotun duniya kuwa sun yi watsi da buƙatar sakin tsohon shugaban Philippines Rodrigo Duterte. Ƙasar Iran ta ƙi amincewa da sake buɗe mashigar Hormuz muddin da ya killacewar da sojojin ruwan Amurka suka yi ya ci gaba duk da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta. Iran ɗin ta kuma ce ta kama jiragen ruwa uku da suka yi yunkurin ƙetare wannan muhimmin wuri na zirga-zirgar jiragen ruwa, wato Hormuz. Kakakin wato majalisar dokoki a Iran, Muhammad Bagher Galib, wato Ghalibaf, ya ce ba zai yiwu a buɗe mashigar ba yayin da ake ci gaba da karya yarjejeniyar tsagaita wuta. A nasa ɓangaren, shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai ci gaba da tsawaita, wato zai ci gaba da tsagaita wutar domin baiwa tattaunawa zaman lafiya ƙarin lokaci. Halin kuma da ake ciki, ma'aikatar tsaro ta Pentagon a Amurka ta sanar da murabus ɗin sakataren rundunar sojin ruwa a ƙasar John Phelan a nan take ba tare da bayyana wani dalili ba. Ƙasashen Tarayyar Turai sun amince da ba da rancen euro biliyan 90 ga Ukraine tare da ƙaƙaba sabbin takunkumai a kan Rasha bayan ƙasar Hungary ta janye adawarta. An ce wato kuɗaɗen za su taimaka wajen biyan bukatun gaggawa na tattalin arziki da na soja domin Ukraine ta ci gaba da kare kanta daga barazanar Rasha. Haka ma jakadun EU sun amince da zagaye na 20 na takunkumai akan Rasha domin ƙara matsin lamba ga hukumomin a Moscow. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yaba da matakin, yana mai cewa alama ce mai kyau a halin da ake ciki. A baya dai an samu tsaiko a kan rancen ne sakamakon saɓani tsakanin Ukraine da Hungary akan dakatar da isar da man Rasha ta bututun Druzhba. Amma kuma a yanzu aka gyara bututun, ana kuma sa ran zai ci gaba da aikinsa. To, labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Ministan tsaron ƙasar Jamus Boris Pistorius da takwaransa na India Rajnath Singh sun rattaba hannu akan wata yarjejeniya mai kunshe da manufar ƙarfafa haɗin gwiwa a ɓangaren tsaro. Ɓangarorin biyu sun ziyarci kamfanin ƙera jiragen ruwa na TKMS a birnin Kiel nan Jamus, inda suka duba wani jirgin ruwa na soji mai nutsewa na Jamus kuma ƙirar ƙasar. Bayanai na nuna cewa yarjejeniyar za ta kai haɗin gwiwa wato ta tsaro zuwa wani sabon mataki, yayin da India ke shirin ƙera jirgin ruwa kuma jiragen ruwa shidda a Mumbai tare da haɗin gwiwar kamfanin na Jamus. Ƙasar India dai na daga cikin ƙasashen duniya waɗanda suka fi sayan makamai a duniyar a halin da ake ciki. Masu ɗaukaka ƙara a birnin The Hague sun yanke hukuncin cewa kotun hukunta masu aikata manyan laifuka ta duniya ICC na da hurumin sauraron ƙarar tsohon shugaban Philippines Rodrigo Duterte. Mr. Duterte mai shekaru 81 na fuskantar tuhume-tuhume uku ne na aikata laifukan cin zarafin bil'adama waɗanda suka shafi kashe dubban mutane a lokacin da yake yaƙi da miyagun ƙwayoyi a Philippines. Alƙalan sun yi watsi da buƙatar soke ƙarar, duk da cewa lauyoyinsa sun ce babu hujja kai tsaye da ke danganta shi da kashe-kashen. Haka ma lauyoyin sun yi jayayyar cewa kotun ta ICC ba ta da hurumi tunda shugaban wato tunda ƙasar Philippines ta fice daga cikinta. Amma kuma masu gabatar da ƙara sun ce laifukan sun faru ne a lokacin da ƙasar ke mamba, don haka kotun na da ikon shari'a. To jama'a, baki ɗaya labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Za mu je ga rahotannin da muka tsara kawo muku.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za a ji yadda ƙungiyar da ke kula da harkokin samar da manja a Ghana Ke bayyana irin ɗumbin hasarar da ƙasar ta tafka da ta kai ta dala miliyan kuma take tafkawa da ta kai ta dala miliyan 400 a duk shekara sakamakon safarar man girki ba bisa ƙa'ida ba. Zama mu ji martanin da 'yan jamhuriyar Nijar ke yi a game da aniyar gwamnati ta ƙaro wasu sabbin jihohi a ƙasar. To amma yanzu bari mu faro da batun da ya shafi rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Inda bayan tsawaita wa'adin tsagaita buɗe wuta da shugaban Amurka Donald Trump ya har zuwa lokacin da ƙasarsa za ta cimma yarjejeniya da Iran, masu shiga tsakani suka yi zargi Isra'ila da ƙoƙarin yin kafar ungulu ga wannan yunkuri da ƙasashen duniya suka zaƙu na ganin cewar ya kai ga nasara. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Alkahira.
Matakin da Isra'ila ta ɗauka a daren jiya na ƙaddamar da wasu sabon hare-hare kan yankuna daban-daban na ƙasar Labanan, duk kuwa da shirin da ƙasar ta Labanan da Isra'ila yanke yi na fara tattaunawar gama gari don cimma dawwammamiyar yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin su gobe a Juma'a a birnin Washington na Amurka. Matakin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kan iya jawo mai da hannun agogo baya a yunkurin da ake ta yi na ganin Amurka da Isra'ila sun koma kan teburin shawara, kamar yadda jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a ƙasashen Labanan da Siriya, Claudio Cordon, ke faɗi.
Israeli forces have continued to conduct incursions in
Ya ce dakarun Isra'ila suna ci gaba da kai hare-hare kan Labanan duk da dangantar da ke tsakanin tsagaita buɗe wuta a ƙasar ta Labanan da ma wacce aka cimma a Iran. Wannan kuma wani yunkuri ne na mai da hannun agogo baya a yunkurin da ake na shawo kan ɓangarorin biyu su shiga tattaunawa. Ita ma ƙasar Turkiya, wacce ta yi barazanar ɗaukar matakan ladabtarwa kan ƙasar ta Isra'ila, ta ce a ta bakin kakakin ma'aikatar tsaronta Zaki Akturk, a koyaushe dama Isra'ila ita ce ummul haba'isin rikice-rikicen da ke addabar yankin Gabas Tsakiya baki ɗaya.
İsrail'in bu saldırıları
Ya ce irin waɗannan hare-hare marasa kan gado na ƙasar ta Isra'ila ba suna barazana kaɗai ga yunkurin da ake na kawo ƙarshen yaƙin da Amurka ke yi da ƙasar Iran ba ne, suna ma barazana ga tsaron yankinmu baki ɗaya. Tuni da Isra'ila ta musanta waɗannan zarge-zargen da ta ce wani ɓangare ne na nuna gaba ga jinsin Yahudawa da wasu ke yi a duniya, tana mai jaddada aniyarta na ɗaukar matakan kan da garki kan makiyanta da ke yankin baki ɗaya, kamar yadda ministan tsaronta Isra'il Katz ke faɗi. Ya ce duk wasu hare-haren kan da garkin kawo wa Isra'ila hare-hare ba ma sanya su cikin yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da shugaba Trump ya ayyana. A aƙidan mu ta kare kai, babu ta yadda za a yi mu jira muna gani har sai an mana sakiyar da ba ruwa. Duk hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da aka jiyo shugaban Amurka Donald Trump na shelanta cewa yana sa ran a gobe Juma'a ne wakilan ƙasarsa za su fara zaman tattaunawa da na ƙasar Iran a birnin Islamabad na ƙasar Pakistan. Yadda shugaban ya ce hakan ya faru ne sakamakon tuntuɓar juna da aka yi ta yi tsakanin jami'an gwamnatinsa a hannu guda da na Pakistan gami da na Iran a ɗaya gefen. Yadda ya ce jami'an ƙasar ta Iran sun nuna kyakkyawar aniyarsu ta neman yin sulhu bayan da suka amsa roƙon da ya musu na soke hukuncin yin kisa ga wasu mata takwas masu fafutukar sauyi da ake zarga da cin amanar ƙasa. To sai dai a nata ɓangaren, ƙasar ta Iran, wacce ta nuna aniyarta ta halartar taron na Islamabad, ta jaddada danganta yin hakan ɗin da janye takunkumin da Amurka ta ƙaƙaba wa jiragenta da ke mashigin Hormuz. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To a jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ce ta sake jaddada matsayarta dangane da matakin nan da ta ɗauka na soke ayyukan wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar, duba da saɓani da ya faru a tsakaninta da su. To sai dai kuma matakin na ci gaba da haifar da muhawara daga cikin al'ummar Nijar ɗin, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto da wakilinmu na Tawa Isu Mamman ya aiko mana.
A shekarar bara ne, makonni 2 bayan taron ƙasa da aka gudanar a jihar Tillabéri akan batun saita ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu ne a ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida, gwamnatin ta fitar da sanarwar dakatar da dama daga cikin ƙungiyoyin irin su NGO da kuma association waɗanda ba su yi rajistan ayyukansu ba da tushen kuɗaɗensu da ma hanyar da suka kashe kuɗin, matakin da wasu ke ganin yayi daidai la'akari da sharuɗan da gwamnatin ta shimfiɗa da ma yanayin da ƙasar ke ciki, duk da cewar ba sabon mataki ne ba, in ji Hassan Bako ɗan farar fula daga haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen fula na Kwad.
Wagga Doka ba sabuwa ba ce, doka ce da ta shahi ƙungiyoyi na cikin ƙasa. Kwata shi ya yi ƙungiya don saboda ƙasa ne, ana cewa development. Abinda gwamnati ke so, mutane su bi doka. Ni ta aikata shekara duka ko wata duka, aikin da ta yi da kuɗin aljihunta ne, kuɗi ne suka hito ga masu hannu da shuni, wace hanya ne aka sa su, shine ake ce ma rapport moral et financier na ƙungiya. Amma in kunne sun ji, jiki ya tsira.
Kunnan dai sun jima da ji, ganin yadda tun kama ikon sojojin suka sa ido sosai ga tsarin tafiyar da ƙungiyoyin masu zaman kansu, inda ko a ƙarshen shekara 2023 aka harantawa wasu ƙungiyoyin, ciki har da na ƙetare, aiki a ƙasar. To sai daga Alhassan Abubakar na ƙungiyar TLP Tournons La Page da ke sa ido ga irin jagorancin ƙasashe, ya ce matakin zai iya shiga sahun kyakkyawan jagoranci domin sojojin sun buƙaci ganin haske a cikin tsarin.
Ƙudurin da ministan cikin gida na Jamhuriyar Nijar ya ɗauka yana ƙarawa ma su da kansu ɓangarorin na ƙungiyoyi ƙarfin gwiwa na cika ƙa'idodin da ƙasa ta shinhiɗa, saboda ba abubuwa ba ne wa'anda an ka yi domin tauye wani ko wani. Tabbat ana sa shi cikin ma'auni na mizani na kula da bibiyar ƙa'idodi wa'anda ake yi don su sun amfani da abin da ake yi don su.
Ga Umaru Abu Zaidi, wani ɗan jarida mai zaman kanshi, ya ce matakin game da ƙungiyoyin masu zaman kansu na daga cikin alƙawuran da sojojin suka ɗauka na tilastawa kowa bin alƙiblar da suka dosa.
Ita gwamnati ta ɗauki aniyar duk abin da ya ci karo da dokokin da tun sun yi rantsuwa za su kawo canji cikin kowane ɓangare. To wannan yana cikin alƙawarin sun ɗauko ma 'yan ƙasa 'yan Nijar, kuma yana daga cikin abun da zai ƙara kawo tsaron ƙasa, kuma gwamnati ta san wake yin mi cikin ƙasarta, wake gabatar da abu kaza da wannan abu kaza.
To sai dai kuma akwai buƙatar gwamnatin ta sake fasalin hulɗar aikin ƙungiyoyin da aka soke, la'akari da gudunmuwar da wasu ɗaiɗaiku daga cikin suke kawo al'ummar karkara. Isu Mamadi, DW Hausa, daga birnin Tawa, Jamhuriyar Nijar.
To a Nijar ɗin, gwamnatin mulkin soji ta bayyana shirinta na ƙara yawan soji, wato jihohi a ƙasar, daga 8 zuwa 16. Tuni ma dai muhawara ta ɓarke tsakanin 'yan Nijar, yayin da wasu ke ganin abu ne da aka jima da buƙatarsa. Wasu ko daga ɗaya hannun na ganin lokacin faɗaɗa yawan jihohi a Nijar bai yi ba, la'akari da matsalin tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta. Kan wannan batu ne abokiyar aiki na Fauziya Dauda ta tuntuɓi Dr. Sallau Makeri Mamman Sani, wani malami a jami'ar fasaha ta Maraɗi a fannin kula da ƙananan hukumomi, wanda ya yi ƙarin bayani.
Wannan abu iya nihin gwamnati tana son ta zo kusa ga talakawa ne, kuma wannan abu ya zo ne a lokacin da ƙasar take fuskantar barazana na can da nan. Wannan abu ina ga abu ne mai kyawu.
To amma Dr. Salihu, idan aka yi la'akari da adadin al'ummar Nijar a kiyasin da ya kai miliyan 28 a yanzu, kuma zai kai miliyan 30 nan da wasu shekaru, kana ganin matakin ya dace kuwa, duba da tsawon yankunan kuma babu hukuma kusa da talakawa?
Eh, wannan abu ina ganin yawan al'umma shi ma ne ya hassada ma a kawo su, a ƙara da abin nan namba su daga 8 zuwa 16. Kun gani jama'a ta ƙaru. Tun wannan tahiya ta jima lokacin da aka yi wayannan region region in ba a jima ba. Yana kamata a ce an ƙara, tun da hukuma in tana nesa mutane ba su jin daɗi, amma aka kawo hukuma kusan su, abu ne mai kyau wanda zai kawo dangantaka mai kyau tsakanin hukuma ta koli da talakawa. Kuma akwai ƙananan gundumomi ai su ma in gwamnati tana kusa kenan za ta iya sa ido ta gani duk ayyukan da ƙananan gundumomi suke yi don saboda walwalan jama'a.
To amma ana ganin kamar jihohin ba su da ƙarfin tafiyar da harkokin kansu. Hasali ma kuɗin haraji da suke dogaro da shi ba ma ya wadatar da jama'a sai an haɗa da tallafin ƙungiyoyi. Shin hakan baka ganin wani ƙoƙari ne na ƙarfafa ayyukan gwamnati, ko kuma manufa ce ta saka wa mutanen da suka taya sojoji kama ludayin mulki?
A'a hajiya, yana ji abun wannan ba haka yake ba. Abun da ake nihi gaskiya, kawai region din ma kanta sai an yi la'akari da yawan jama'a da take da ita, sai an yi la'akari da irin arzikin da take da, sai an yi la'akari da irin mutanen da suke wannan wurin. Kenan cewa ko wasu ne za a naɗa don sun kama ma soja, ba na ji haka ne, tunda wanda za a naɗa fa ba zaɓen su ba ne za a yi, gwamnati ce za ta naɗa su, kuma cikin ma'aikatan gwamnati ne za a naɗa.
To amma shin baka ganin sauran yankunan suna buƙatar a samar musu da ababen more rayuwa a kuma inganta su fiye da a samar da sabbi a yanzu?
Waɗanda ke gare mu har yanzu su guda takwas ɗin, ina jin cewa tahiya daidai tana tahiya kamar daidai suke, tunda in ana hiddo wani man feta ko wani arziki, ai ba ita kaɗai ba ke ci, ita jihar duka ƙasar ke cin moriyar wannan. Kuma kenan dan an ƙara wasu ba zai kawo cikas ba a irin wannan tahiya na ƙasa. Abu na biyu kuma, duk wanda za a zakkawa sai an tabbatar da wa'annan sharuɗan sun cika, shine cewa jiha ita da kanta tana iya tsayi da kanta, duk da cewa ma ba su da incin kai kamar ƙananan gundumomi.
Dr. Salau Makeri Mamman Sani kenan, malami a Jami'ar Fasaha ta Maraɗi da ke a Jamhuriyar Nijar. Da haka ne kuma za mu je Najeriya, inda ƙungiyar Amnesty International ta bankaɗo yadda wata sabuwar fashewar bututun iskar gas ke barazana ga al'ummomi da ke jihar Rivers da ke yankin Niger Delta a kudancin Najeriya. Wakilinmu a yankin Muhammad Bello ya aiko mana da ƙarin bayani akan wannan batu.
Kamar da yadda bayanai suka nunar, tun farkon tsiyayar wannan gas a garin na Bulle kimanin watanni 6 baya, yanzu al'amarin ya girmama ta yadda al'ummar garin da jami'an fafutukar kare muhalli game da ƙungiyar kare haƙoƙin bil'adama ta Amnesty International da suka kai ziyara garin na Bulle sun ce barazanar da yanzu ke tattare da yadda makamashin na gas ke tsiyaya ta wannan bututu ba karama ba ce, domin tuni ya illa ga ruwayen yankin da jama'a ɗaruruwa ke sana'ar kamun kifi, tare da ɓarnata rijiyoyinsu da suke samun ruwan sha da ma iskar da suke shaƙa. Al'ummar da ya ta Bulle da ke da nisan tafiyar awa 1.5 ta jirgin ruwa daga babban birnin jihar Rivers, wato Fatakwal, sun nunar da kokawar da suka sha ringayi a rubuce tun bayan zuba.
We have written to NOSDRA, we have written to several Federal Ministry of Environment, we have written to NNPC OML 18, we have written to New Cross.
Wani da ke zama ɗan garin na cewa ne ba ɓangaren gwamnati da ba mu rubuta takardar koke ba. Kuma in har abu ya ƙara ɓaci, ba mu san inda za su saya mana muhalli ba.
Relocate us. Where would they take us to?
Jagorancin wakilcin majalisar kabilar 'yan Ijo a yankin Niger Delta da ya kai ziyarar gani da ido a garin na Bulle, Yarima da Tulo Sekibo, shine jagoran wakilcin, kuma cewa ya
Bille community, the Bille Kingdom is on the keg of gunpowder.
Ya ce al'ummar garin Bulle na cikin babban bala'i, domin abin da idanuwanmu suka gane mana shine gubar tukukin hayakin gas a cikin gidajensu da ɗakunan girki da ma ko'ina a kewayen garin. Sakon manin shine cewar gwamnati, wala Allah karama da ta jiha da ta tarayya, su gaggauta kawo waɗannan jama'a ɗauki.
For immediate intervention.
Tuni dai wannan garari na tsiyayar makamashin na gas daga bututunsa aka nunar ya fara haifar da damuwa ga lafiyar jama'ar garin na Bille, tunda an nunar wasu ƙananan yara ma sun fara amai, inda yanayin ya tilasta shugabannin makarantun da yaran ke zuwa suka fara keɓe yaran daga sauran yara. Ko da yake dai kamfanin mai na ƙasa na NNPC ya nuna da aikin gudanar da bincike kan tsiyayar ta gas kimanin watanni 4 baya, sai dai har yau har gobe babu aman hakan, in ji al'ummar ta Bulle. Kentabe Ibrado, jami'in ƙungiyar Environmental Rights Action Friends of the Earth da ke aikin kare muhalli a yankin Niger Delta, musamman ya je garin na Bulle don sanin yadda al'amarin yake, na kuma tuntuɓe shi.
We are still doing some fact finding as to the situation within.
Kentabe Ibrado ya ce muna ci gaba da bincikar al'amarin, amma abin damuwar ma shine har yanzu ba a kai ga gano kamfanin mai da ke da laifi ba a wannan barna da bulbular gas ta haifar. Ba da batun na Bulle dai, akwai da daman garuruwan al'ummomin yankin Niger Delta da suka daɗe suna fama da bala'o'i da gurɓacewar muhalli ke haifar musu a sakamakon kamfanonin ayyukan ɗanyen mai a yankin. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To, gabanin babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafi a Najeriya, hukumar raya ƙasashe ta Jamus GIZ ta kammala taron horar da 'yan jarida a Najeriya, waɗanda suka fito daga jihohi 36 na ƙasar. Taron da ya gudana a Kaduna ya mai da hankali ne akan sabbin dabaru wajen inganta rahotannin zaman lafiya da kuma kaucewa matsalolin da kan taso daga amfani da fasahar nan ta AI. Daga Kaduna ga rahoton Ibrahima Yakubu.
Daga cikin mahimman batutuwan da aka tattauna wajen wannan gagarumin taron kwanaki 3 a nan Kaduna sun hada da ƙarfafa rahotannin haɗa kai da zaman lafiya a cikin ƙasa, da gujewa kalaman da ke raba kan jama'a, da tantance hotuna da bidiyo da sauti kamun amfani da su, da lura da abubuwan da aka kirkira ta amfani da kirkirar fasaha ta zamani, wato artificial intelligence ko AI, da kaucewa fifita wata jam'iyya ko 'yan takara fiye da saura, har ma da janyo hankalin kafafen watsa labarai gami da fa'idar bayyana hanyoyin warware matsaloli maimakon tada rikici, musamman ma a jaridu.
Da mujallun da ke a shafukan sada zumunta na zamani, a cewar Mr. Silas Jonathan, ɗaya daga cikin ƙwararrun masana harkar watsa labarai da hukumar raya ƙasashe ta Jamus ta ɗauko don horar da 'yan jaridun Najeriya.
Dalilin taron nan shine mu ingantar da 'yan jarida wanda za su yi aikinsu da kyau saboda a harkokin salama a nan Kaduna da kuma Najeriya gaba ɗaya. Kuma kaga ga election is coming, election kuma kasan lokaci ne wanda akwai zanga-zanga da yawa, akwai faɗe-faɗe, akwai yes. So mun shirya wayannan 'yan jarida, za mu samu election wanda babu tashin hankali kuma babu faɗe-faɗe faɗa kenan.
Manufar taron da ya tabbatar da sahihancin labarai kafin wallafawa da kuma gujewa yaɗa jita-jita ko labaran da ba a tabbatar ba, tare da amfani da amintattun hanyoyin samun bayanai, da kuma yin kira ga kowace kafar watsa labarai wajen wadata ma'aikatan watsa labarai a gami da mahimmancin samar musu da kayayyakin aiki na zamani don tafiya da kowane yanayi. Mrs. Irene David Arinze ɗaya ce daga cikin masu shirya taron daga GIZ da ke cewa:
For the media practitioners, for the elections, we or bring about fake news or generate AI or have AI.